ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الله يمنك غفرة، الله يسامحك الإيمان. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأولاده وذريته وأهل بيته وأصهاره وأنصاره وأشيائه ومحبيه وأمته وعلينا معهم أجمعين يا أرحم الراحمين. Cikin tsarabar Ramadan, farwa ibn Asakir min hadith Ali karamallahu wajahu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yati ala nas zamanun yakunu lil mu'min fihi azalla min shatihi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce zamani zai zo wa mutane wanda mumini zai zama mafi ƙasƙanci daga akuyar gidansa. Jama'a za su dinga wulaƙanta shi. Wato masallaci mumini sai ya zama abin tausayi. Kuna kallon abin da yake faruwa yanzu a duniyar musulmi, mun zama abin tausayi. Idan ka ji an ce jirgin ruwa ya kife da wasu mutane, 90 cikin 100 musulmi ne. Idan ka ji an ce ana gudun hijira, mutum ya ɗauko ɗansa da matarsa da yaro ƙanƙani ya kulle gidan, ya ƙetare ruwa, ruwa ya tafi da matar ko 'yar, ko garin harbi an bindige matar ko an bindige mijin. Matar ta tsaya ta ɗauki zaninta ta lulluɓe mijin kawai ta kama gabanta. Tun ba a je can ba, yau mai firin mar'u min akhihi. Hoton abin ya fara zuwa kafin alƙiyama. Yanzu ba abin tausayi a duniya irin mai sallah. Mai sallah ma yanzu an canza masa suna, sunansa ɗan ta'adda. Wanda ya riƙe alƙur'ani, ya riƙe hadisin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, sunansa ɗan ta'adda. Ya ce ya fiye tsaurin addini. Amma idan yawon neman kuɗi yake, ba za a ce ya fiye tsananin yawon neman kuɗi ba, ko kuma ya fiye tsananin son mata, ko kuma ya fiye tsananin son ya gini, ko ya fiye tsananin ya yi kaza. A'a, amma in dai ka riƙe alƙur'ani da sunnar Manzon Allah, to a wajen waɗanda ba musulmi ba ka shiga uku. Yadda ka san zaki ko damusa ko kuraye idan sun ga barewa ko ɓauna ko wani namun daji, sai su ca a kansa gaba ɗaya, sai sun kada shi, su kace-kace da namansa. To lokaci ne. Amma idan an bi ta ɓara, a bi ta mabi sawu. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana kaɗan ya rage. Annabi na maganar nan shekara 1000 da wani abu. Nan gaba waɗansu za su yi ca a kanku, wata al'umma za ta yi ca a kanku, ku masallata, ta yi ca a kanku gaba ɗaya, kamar yadda mayunwata idan sun ga akushin abinci, kowa idan na hannunsa, kowa ya danna hannunsa a cikin abincin saboda yunwa. To haka za a yi kace-kace da mu. Sabai suka ce, ya Rasulullahi, ba mu da yawa ne? Annabi ya ce kuna da yawa, amma yawanku kamar yawan tattaka ko kumfar kan kogi. Irin yayin nan da kogi yake ɗebowa, ruwa yana tafiya da shi, me amfanin wannan yayin? Zai wani abu? Zai tasiri? Saboda me?
Menene yasa aka yi mana wannan? Hubbu duniya wa karahiyatul maut, san duniya da ƙin mutuwa. Kowa abin da yake buƙata duniya, maganar lahira babu. Shi yasa yake cewa zamani yana zuwa mutane suna cewa la ilaha illallah, la ilaha illallah, amma ba su yin abin da la ilaha illallah take gaya musu su yi. Idan gari ya waye suka ci gaba da wannan, suna cewa la ilaha illallah, sai Allah ya ce kazzabtum, ƙarya kuke yi, ba Allah kuka nufa da wannan ba. To ƙasƙanci da wulaƙanci, ku tsaya ku yi shiru ku ga gidan ilimi na duniya inda ake alfahari da malaman addini irin Iraki, Bagdada. Ba maganar Saddam Hussein ma yake ba, sai an yi kace-kace da ita. Ku duba ku ga Libya, an yi fata-fata da ita. Syria an yi kace-kace da ita. Masar an rage mata ƙarfi. Yanzu gaba ɗaya ma inda muke alfahari, inda muke gadara, ƙiblanmu, ko da yake ba sahabban annabi ne a wurin ba, ba tabi'ai ba ne, ba tabi'i tabi'ina ba ne, a'a, ‘yan uwanmu ne. Amma yanzu a ce har za a buɗe gidan wasa a Makka ko a daular a ƙasar Saudiya, har ma ana son mace ma ta tuƙa mota, har ma ana son a yi kaza da kaza. Abubuwan da maƙiya addinin musulunci suka shimfiɗa ana so a bi. To wallahi jama'a, alfir alfirar alfirar, gudu gudu, kowa ya ƙoƙari ya gudu da imaninsa. Inda muke kai 'ya'ya su yi karatun Ƙur'ani, su san hadisan Annabi Muhammadu, yanzu gaba ɗaya ba su da abokan da ya wuce maƙiya addinin musulunci. Abinda suka gaya musu shi za su bi. Kuma yawa kashe musulmi, ran musulmi ya zama ba shi da bambanci da ka sai maganin sauro ka fesa a ɗakinka don ka kashe sauro. Ba mai unguwa ko dagaci ko hakimi da zai ce baka kyauta ba. To yanzu kisan kai, da labari muke ji a Najeriya, labari muke ji a talabijin, a radiyo mun ji. Yanzu ba ya zo mana abu ya shiga masallaci, kasuwa, makarantu. To mutum ya ta ƙoƙari, yan uwa, mai ta ƙoƙari, ƙoƙarin da za mu yi, mutum ya yi ƙoƙari duk inda mutuwa ta riske shi ya samu khatimatu sa'ada, Allah ya sa ya cika da imani. Akwai wani hadisi, wannan hadisi Ibn Asakir ya fitar da shi a littafinsa. Huzaifa bin al-Yamani, Allah ya kara mar yadda, ya ce qama fina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama maqaman ma taraka shay'an yakunu fi maqamihi ila qiyamis sa'a illa haddatha bihi, hafizahu man hafizahu wa nasiyahu man nasiyahu. Wataran Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hau mambari ya tsaya yana huɗuba, ina cewa da sannu za a yi kaza, da sannu abu kaza zai zama kaza, da sannu kaza zai zama kaza, da sannu abu kaza zai zama kaza, har zuwa ranar tashin alƙiyama duniya ta ƙare. Annabi sai da ya gaya mana yana tsaye akan mambari. Wanda ya kiyaye ya kiyaye, wanda ya manta ya manta. Kad alimahu a sahabi haulai, ice abokaina waɗanda muke tare da su duk sun riƙe. Wani ya rubuta ya ajiye, wani ya haddace da ka, wani ya gaya ma wani ya haddace. Ice wata lokaci sai in ga wani abu, idan na ga wani abin sai in ce, ah, kai wannan fa, sai in tuna aiko manzon Allah ya gaya mana. Sai in tuna kama ya zukuru rajulu wajahar rajuli idza gaba anhu thumma idza ra'ahu arrafahu. Kamar yanayin idan ka daɗe baka ga mutum ba, aka yi shekara da shekaru, katsam sai da nan sai ka gan shi, Kana kallonsa sai ka ce wannan ai wani ne kuwa. To annabi yana gaya mana magana, wani ya manta, wani ya riƙe, wani ya tuna, sai ya zama da mun ga abin ya bayyana sai mu ce ai kuwa annabi Muhammad ya gaya mana wannan, kuma gashi mun gani. Annabi sallallahu alaihi wasallama, Huzaifa Allah ya ƙara masa yadda ya ce kanan nas ya sa'aluna rasuli sallallahu alaihi wasallama an alkhairi wa kuntu as'aluhu an sharri. Yace da yawa sahabban annabi muna zaune, su suna yawan tambayar manzan Allah, ya rasulullahi alkhairi kaza, ya ma'aikin Allah alkhairi kaza, me kaza na alheri. Yace ni kuma sharri nake tambayar manzan Allah dan gudun kada in fada cikin sharrin. Su ‘yan uwana suna tambayar annabi, ya ma'aikin Allah menene menene alkhairi, menene alkhairi, menene alkhairi, ya ma'aikin Allah. Ya ce ni kuwa tambaya nake yi menene sharri, domin gudun kada in aikata, in ji shi Huzaifa, saboda gudun kada in fada wannan sharrin. Na ce ya Rasulullahi inna kunna fi jahiliya wa sharri ko fi sharri, faja'ana Allah bi hadha alkhair, fa hal ba'da hadha alkhair min sharrin? Ya Rasulullahi, da muna zaune cikin jahiliya, muna cikin sharri, sai Allah ya aiko ka, sai ka zo mana da alkhairi. Ya Rasulullahi, bayan alkhairin da ka zo mana nan gaba akwai sharri? Annabi ya ce na'am, akwai sharri. Sai na sake cewa da manzon Allah, ya Rasulullahi, wa hal ba'da zalika sharri min khairin? Bayan wannan sharrin kuma akwai alkhairi? Annabi ya ce na'am, akwai. Wa fihi dukhunun, ko wani bakin abu. Ce ya Rasulullahi, wani irin abu ne kuma baki mummuna mai tsoratarwa? Sai annabi ya ce ƙaumin ya haduna bi ghairi hadai, mutane ne nan gaba za su zo su dinga cewa na ce bayan ban ce ba, mutane kuma su dinga bin su, ta'arifa minhu watan kiru. Ga halin da suke ciki, mutum zai miƙe ra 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 ra, annabi ya ce ya iya larabci, amma sharri ne ke fitowa a bakinsa, irin larabci ne na Abu Jahil ko Abu Lahabi. Abu Lahab ma balarabe ne, Abu Jahil ma balarabe ne. Sabai suka ce ya Rasulullahi, to bayan wannan alkhairin akwai sharri kuma? Annabi ya ce akwai du'atun, masu kira ala abwabi jahannama. Za a yi wasu mutane suna nan za su dinga kira ƙofar jahannama, ba aljanna suke kira ba, amma a zahiri kamar aljanna suke nema, ku zo ku zo ku zo ku zo. Amma duk wanda ya amsa masu, ƙazafuhu fiya, sai sun jefa shi jahannama. Ƙungiyoyi za a samu iri-iri, kowa ya ce ga yadda yake buƙata, wannan ya ce ga yadda yake buƙata, ga wannan ya ce ga yadda yake buƙata. Na ce ya Rasulullahi, sifhum lana, ko za ka siffanta mana su don mu gane su? Annabi ya ce hum min jildatuna, irin fatar mu ɗaya da su, irin fatar da muke da ita irin su ce suke da ita. Wai takallamuna bi alsinatana, suna magana da harshenmu na larabci. Qultu, sai nace ya Rasulullahi, fama ta'muruni in adrakani hadha zaman, idan wannan zamanin ya riske ni ya Rasulullahi, ba ni shawara me zan zama, ya kake so in yi? Annabi ya ce tarzimu jama'atul muslimin wa imamahum, ka tsaya wajen jama'ar musulmi da shugabannin musulmi, ka rabu da ƙungiya, ka tsaya a nan. Qultu, nace fa in lam takun lahum jama'atun wala imamun, ya Rasulullahi, idan a lokacin ba su da shugaba, Ba wata ƙungiya guda ɗaya haka wadda take kan abin da kake gaya mana ɗin nan, ba shugaba. Annabi ya ce fa'ata zartarkar firak, kai hattara da ƙungiyoyi, kai hattara. Ko da za ka je ka ɓuya a gindin wata itaciya, ka ɓuya gindin wata bishiya har mutuwa ta riske ka, tsaya ka yi wannan abin. To Annabi sallallahu alaihi wasallama ce wani hadisi na cewa iftaraqatil yahudu ala ihdai wa saba'ina firqa. Yahudawa sun kasu kashi 71. Waftaraqatil nasara ala ihdai wa saba'ina firqa. Nasara sun rarrabu bisa ga daban-daban yanki-yanki guda 72. Wasa taftariqu ummati ila, can ya ce ila ila, ko nan ya ce ala 73 firqa, kulluhum fi nari illa wahidatun. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ni kuma yahudu 71, nasara 72, tawa al'ummar sai sun kasu kashi 73, dukkaninsu wutar jahannama za su sai ɗaya. Alama antum alai, bisa ga abin da kuke ciki yau. To yan uwa musulmi, yaya za mu yanzu? Muna cikin hatsari. Masu wa'azi yawo suke suna ta buga muka makwallon bal. Wannan ya ja ayar Ƙur'ani ko hadisi ya ce haka Allah ya ce, wancan ya ja ya ce abinda wannan ya faɗa ƙarya yake, ba haka ayar take ba. Ana dukan mu kamar ƙwallon bal. In wannan ya buge ka kai nan, sai wancan ya buge ka kai nan. Shi yasa yanzu wa'azi na fiƙihu ya fara nisa, an daina. Yaya za ka tsaye da sallah? Yaya matsalar azuminka? Yaya matsala ta zakka? Duka rigimar da ake yanzu, rigima ake akan abin da bai kai ya kawo ba, a raba hankalin al'umma. Zamani ya zo wasu su dinga ɗiban dukiya suna bayarwa domin su yawo su yi wasa da hankalin masu imani. Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisansa na tsoratarwa masu ban tsoro ina cewa zamani yana tafe, yusbihu ar-rajulu mu'minan wa yumsi kafira, wa yumsi mu'minan wa yusbihu kafira. Zamani na zuwa mutum zai waye gari da imani kafin yamma ya koma kafiri, ko ya kai yammaci da imani kafin gari ya waye ya zama kafiri, kafin gari ya waye ya zama kafiri. Ɗayanku ya sayar da addininsa saboda ɗan wani abu ƙanƙani na duniya. A baka wani abu, fa ba'uddini bid duniya fa ma rabihat tijaratuhum. Ka sai da addininka da duniya, kai da kanka ka yadda cewa addininka ya kubuce. To yan uwa, ka guje wa dukkan waɗannan ƙungiyoyi. Kada ka yadda ka shiga wata ƙungiya wadda kake ko da ma yuribuka ila ma la yuribuka, saboda kai wahala, saboda wahala ka yi haƙuri ka tare gindin bishiya kana cin ganyenta saboda wahala don ka gudu da imaninka, ka guje ka bagari. Yan uwa, lokaci ne wallahi in ka riga ka faɗi ka mutu, babu abin da za a yi laji a kai ka. In an kai ka ɗin aka ce an dawo, aka ce an dawo, an gaba da kai. Ba ma wai a kai ka ba, a'a, tsakaninka da likita mai bada magani. Wakila man raq wa zanna me wa zanna annahu al-firaq wal tafatu saqu ila rabbika me.
In tafiya ta tafiya ce Allah, Allah akwai wani mai tofi, akwai mai tawada, akwai wani zai zo ya mara addu'a. Likita ya yi allura, ya nemi jijiyar ya sa ruwa ta ƙi shiga, magana ya kasa. Kai ƙoƙari, yusabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabit fil hayati dunya wa fil akhirah. Kai ƙoƙari ka samu amsa. Ko kotu aka kira ka shaida, gaban ka faɗuwa yake. Ko kotu aka kirawo ka ana tuhuma ka da wani abu, gaban ka faɗuwa yake. In baka saba tsayawa ba, sai harshen ka ya riƙe. To balle ran da zaka tsaya gaban Allah. Ba ka tsaya gaban Allah ba, a'a, kai dai ka san akwai wannazi'ati garka wajen fitar rai, akwai nashiɓati na shaɗa, kuma kai ka san akwai kwanciyar kabari. Ka yi imani za ka kwanta, komai irin tsiyarka ka san za ka kwanta a kabari. To da me ka je? Dole bi wannan tanadin. Da me ka je kabarin? Kuma ko ba tambaya a kabari, an raba ka da matarka, an raba ka da mahaifinka da mahaifiyarka, an raba ka da 'ya'yanka, ba kai ba hawa kekenka ko motarka, jaki ko alfadari da ka saba da shi. Kana da ɗa, ya kana wasa da ita, ko jika kana wasa da shi, aka raba ka da wannan, aka sa ka wannan gurin, ka tsaya kurin ka nutsu, ba ma azaba, babu tambaya. Inda aka ajiye ka ɗin nan ba za ka iya miƙe hannunka haka ba, har ma wai idan za ka ɗan karkace, a'a, ƙoƙari ake a ɗaga ka, wani ya ce kawo dutse a kai ke tashi. Wai fa so ake ka kalli ƙibla, ƙiblar da ƙila ma wasa kake da ita, sai ka ga dama za ka yi sallar. In an yi magana ka ce kana neman kuɗi, in an yi magana ka ce a ƙyale malaman nan, aljanna ta mai rabo ce. To wallahi masu ƙungiyoyi, duk wanda zai ƙungiya, wallahi in ba Allah ta dosa da manzon Allah ba, wallahi tallahi zai ja mutane zuwa wuta. Kuma saboda ɗan abin da za ka samu na duniya, la yusmin wa la yughni min ju'in. Malamai da suka wuce magabata ba su da ƙungiyar da ta wuce awwal ma yajibu alal mukallafi tasahihu me awwal ma yajibu alal mukallafi, farkon abin da yake wajaba ga baligi. Saboda manzo Allah ya ce an ɗauke alƙalami akan mutane guda uku, an ɗauke alƙalami mutane uku. Yaro ƙarami sai ya balaga, mai bacci fa sai ya farka, mahaukaci sai ya warke. Mahaukaci duk abin da yake yi ba a rubuta masa. Yaro ƙarami sai ya balaga, amma in ya yi kirki sai a ba iyayen. Mai bacci wanda ya kwanta yana bacci ba da laifi, sai ya sai da magani ya sha da niyyar ba ya san mai tashi ya sallata wannan, innamal a'malu bin niyyati, Allah ya san niyyar da ka kwanta. To mu yi ƙoƙari yan uwa, ƙungiyoyi da suke samun dukiya daga waje ko ƙungiyoyi da suke yawo suna samun dukiya a gida, Allah ya ganka, ya ga niyyarka, ya ga zuciyarka, me kake buƙata? Makaranta za ka gina ta raba kawunan musulmi ne ko ta haɗa kawunan musulmi? Masallaci za ka gina na raba kawunan musulmi ne ko na haɗa kan musulmi? Karatu za ka dasa, huɗu ba za ka yi, ta raba kawunan musulmi ne ko ku ta haɗa kawunan musulmi? To wannan kuma Allah shi ya san abin da yake ɓoye, ni da kai ba mu sani ba. Amma duk abin da za ka yi, innamal a'malu bin niyyati wa innama likulli imri'in ma nawa. Wasu malamai a Najeriya guda uku, Allah ya saka musu da alkhairi, sun yi buɗe, suna da wani mukulli na makaranta idan za su karantar. Shehu Malam Tijjani Zangon Bare Bari, Allah ya gafarta mar, idan zai buɗe karatu yakan ce arrahimuna yarhamuhumullahu tabaraka wa ta'ala, irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama.
Masu tausayi Allah yana tausaya musu. Ku tausayawa na ƙasa da ku, mai ƙarfin iko a sama zai tausaya muku, shine Allah. Sheikh Nasiru Kabara, Allah ya ji kansa, yana cewa innamal a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa. Duk aiki yana tare da niyya. Na ga mutum irin niyyar da yayi haka Allah zai karɓe shi. Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya gafarta masa, ina cewa radiyallahu ta'ala an sadatu tabi'in wal ulama al amilin wal a'immatil arba'atil mujtahidin wa muqallidihim ila yawmiddin. Ina roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala yadda da Sayyidina Abubakar, da ya ƙara yadda da Abubakar da Umar da Usman da Aliyu da sauran sahabban manzon Allah da malamai da suke aiki da karatunsu da masu koyi da su. To malamai, gaskiyar magana na maimaita mana, malamai sun tafi. Allah baya zare ilimi ya karɓe ilimi daga mutane, a'a, Allah yana kashe malamai ne, wato ina karɓe ilimi da mutuwar malamai. Duk malamin da ya mutu a unguwa, duk malamin da ya mutu a gari, duk malamin da ya mutu a ƙauye, sai dai a samu halifarsa mai rawani kamar ille gogoro da dogon carbi wanda ba shi da tsoron Allah uban ko kakan. Rawaninsa ba irin na uban ba ne, carbinsa ba irin na uban ba ne, halayyarsa ba irin na ubansa ba ne, tafi da makarantar ba irin na ubansa ba ne, shigarsa cikin hukuma da kwaɗayi da neman girma ba irin na babansa ba ne. Haka za a tafi. Ko ina kaga wani halifa yanzu, ina da wahala kama da wani. Ya? Razin abadi daga hadisin Sayyidina Aliyu, Allah ya kara masa yadda, ya ce kaifa bikum, yaya za ku zama ne, yaya za ku kasance, idza amartum bil munkari wa nahaytum anil ma'rufi. Annabi ne yake faɗin wannan. Yaya matsayinku zai zama? Yaya matsayinku zai zama? Bari muku wani misali. Kun ga motar nan ta ɗauko kaya sama? Kun ganta? Mun kusa mu kai wani matsayi. Idan mutum ya ɗau jaki ya je gona, ya gyara dawa da masara, ya yi komai, a kan me zai ɗora ya taho gida? Na? A kan jaki? Shi kuma fa ya taho? In kayan bayawa fa ya hau jakin da kayan, ina zai taho? To yanzu an kai matsayin da abu ya canza salo. Mutum da ya je gona ya gyara amfanin gona, ya cashe, ya fitar, ya sa a buhu, ya yi ƙoƙari da kyar ya ɗauka ya ɗora a ka, kuma sai ya hau kan jaki. Sai ce har shin jakin ne jaki ko na kan jakin ne jaki? Ga buhu aka kuma kana kan jaki. Shin jakin za a ɗora wa kaya don kai ka huta ka kora shi ku zo gida? To sai ka hau, sai ka ɗora a kanka. Kai ne jakin ko jakin ne jaki? A tsaya a lissafa. Na bar muku. Annabi ya ce kai fa biko, yaya za ku zama idan kun yi horo da mugun abu, kun yi hani ga aiki mai kyau? Sabai suka ce ya Rasulullahi, wa inna zalika laka'inun, ya Rasulullahi, maimaita mana. Annabi ya ce yaya za ku zama idan kuna horo da sharri kuna hana alkhairi? A dole hankalin sahabbai ya tashi. Annabi ya ce lokaci na zuwa yanda za a zo a wayar da kan mata, a wayar da kan mata, min khurujin nisa'i safiratin, mace ta zama 'yar kasuwa matafiya, yadda za ta hau jirgin sama, yadda za ka hau jirgin sama ka tafi kasuwa, haka za ta hau ta je kasuwa.
Yadda za ka hau motar fasinja ka tafi kasuwa, haka za ta hau ta je kasuwa. Yadda za ka fito ka shiga da ranka yake buƙata, haka mace za ta fito ta yi shiga yadda ranta yake buƙata. Yadda za ka tuka mota, haka mace ma za ta tuka mota. Yadda za ka gyara kanka, ka taje, ka tsefe, ka wanke, haka ma mace za ta taje kanta, babu alkunya, ta taje, ta tsefe, ta yi ado. In kaga ta rufe kanta, furfura ta zo. To ba ta so a ce mata tsohuwa. Sannan kuma da yawace yawacensu, su hana mummunan, su hana alkhairi, kuma su ki tsaye da sallah da ambatan Allah. Wannan yana daga cikin alamomin tashin alƙiyama. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi. Manzo sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi da Imam al-Bukhari, Allah ya kara masa yadda, da Imam Muslim, hadisin Sayyidina dan Abi Talib, Annabi ya ce ya harji fi akhir zamani qaumun, ƙarshen zamani wasu samari za su fito a hadasul asnani, sannu masu shekaru, masu ƙananan shekaru, sufaha'ul ahla, masu mummunan tunani, larabci cai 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 cai, in ya kama aya ra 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 ra, kai ka ce shi aka saukarwa. Sufaha'ul yaquluna min khairi qawlil bariya, suna cewa annabi ya ce, annabi ya ce, suna faɗar maganganu daga fiyayyen talikai. In suna maganar kai ka ce a larabcin aka haife su, a nan suka rayu, a nan suka tashi. Kai, menene matsayinsu? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ƙuluna min khairi qawlil bariya, suna magana irin maganar annabi, amma la yujawizu imanuhum hanajirahum, imaninsu baya wuce makogoransu nan. Duk abin da suke faɗi a nan yake a baki. Imanin baya wuce makogoransu. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce suna fita daga addini kamar yadda in ka ɗauki kibiya, ka sa ta abin nan, yaya ka ja, idan ta tafi za ta dawo. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce yamurquna min addini kama yamruqu samu min ar-ramiya, fita suke daga addini. Fa aina ma laqibtu laqitumu, duk inda ku gaba da su, annabi ya ce ku nisance su, ku yi hattara da su. To ya za mu yanzu? Mutum zai zo yana gama ina gaya maka maganar Annabi Muhammadu, amma wallahi ba shi ba annabi, tsakanin sun yi nisa. Imam Tabarani ya fitar daga hadisin Abdurrahman al-Ansari, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce min iktirabi sa'a, alaman zuwan alƙiyama, kasaratul qurra'i wa qillatul fuqaha'i, yawan makaranta da ƙarancin malamai. Malamai za su yi ƙaranci, amma masu karatu za su yawa. Yarinya mai talla goro, in ka ja mata ayar ƙur'ani sai ta ƙara sama. Yaro yana wasa da gare da keke na wasa, ko ya hau keken dokin kara, in ka ja masa aya sai ƙara sama. Idan yarinya ƙarama bata balaga ba, sai ta kama maka ayar ƙur'ani ta ja inda take so. To za a yi ƙarancin malamai, malamin da zai ce a yi ko a bari. In ka tsaya yanzu ka rintsa ido daga unguwarku inda ka fito, lokacin da baka kai haka ba, ɗauki shekara 30 kawai ko 40 baya, yaya matsayin malaman anguwar yake? Yaya matsayin limamin anguwar yake? Idan wani abu ya taso na musiba, za a yi addu'a, yaya ake yi? Da kyar za a samo alƙur'ani a gurin wani malami guda ɗaya anguwar. A zo masallaci, wanda ya ɗauko alƙur'anin In kaga yadda ya riƙe ƙur'anin haka, hannunsa kamar yana rawa, ya taho da shi masallaci, sai ya je ya yi alwala, sai ya yi alwala ya ɗau ƙur'anin, hannunsa na rawa, ya je ya ajiye a masallaci a gaban sauran malamai. Shi a riga ta malla sai a buɗe, a ɗauko shi a malla sai a buɗe ƙur'anin kwarjini shi malla a buɗe shi a bismillah, a ɗauko a hankali, a ɗauko warƙa biyu ko uku a miƙa ma wannan, ɗauko warƙa biyu shi in zai karɓa shi ma haka a miƙa ma wannan, in wannan zai karɓa a miƙa ma wannan, sai a ce to alga ta mana, sai a buɗe, sai ya kama Fatiha ta kitabi. Ashe fari ne ake yi, za a je sallar roƙon ruwa, a'a mace mace ake yi, rashin lafiya ya yawa, a'a fari ne suka taso suna cinye amfanin gona, a'a wani abu ne ya taso, 'yan kasuwa ba ciniki, sai a yi musu addu'a, sai ga an yi addu'a. Ɗan abin da za a yi a waje akwai funkaso da zuma, ko waina da sukari, ko a gasa kaza a yayyaga. Duk muna 'yan yara muna tsaye muna zo na ƙofar masallacin, wani a bashi fuka-fuki, wani kan kaza, wani ƙafa, muna murna. Allah ma yana murna saboda an kyautata bayan an yi addu'ar. Yanzu haka ake yi, yanzu garin karɓar ƙur'anin ma sai a yaga takardar saboda naira 100, saboda naira 100. Kuma kowa so yake ya sauri ya gama da wannan, wanda bai iya ba ya karɓo tasa saboda mai 200. Ba mu da, ba za mu yi sana'a ba ne? Muna faɗa a kan izu ɗaya ko rabin izu ko sumuni. Anya mun kyauta a kanmu, ana yaga ƙur'anin. Kuma wai abin mamaki ma, idan an sai a ce dala a sa shi haka kawai gaba ɗaya. Akwai wani kuma laƙani wai da ake yi, idan an zo ƙur'anin sai a cakuɗa shi, a cakuɗa shi, a cakuɗa, a cakuɗa. Yanzu kai ka ɗauko dala da kuɗin Saudiya da naira 20 da naira 30 da naira 1000 da naira 500, ka cakuɗa su, za a kai banki. Haka ake yi? Sai ƙur'ani. To shi yasa muna gamuwa da abubuwa da yawa. Da wanda ya mutu da shekara 50, da zai dawo duniya ya ga irin yadda ta canza, wallahi in ba ya saba cewa zai Ubangiji a mai da ni, abin ya fi ƙarfinsa. Rashin kunyar da rashin mutuncin ya isa. Ba wanda ya wuce hadisin farko da na faɗa, mutum bai da mutunci, akuyar gidansa ta fi shi mutunci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sake cewa zamanin yana zuwa, mumini mai tsoron Allah zai dinga ɓuya kamar yadda munafikin zamanin annabi yake ɓuya. So yake in ya ga hangoku ya kauce ya canza hanya, kar wani zage shi, kar wani ya ci masa mutunci. In lokacin ya zo shine mutane suna zaune, mace za ta wuce, a cikin mutanen wani ya tashi ya je ya sadu da ita, ya yi zina da ita. In ya yi zina da ya gama, ya da ita ho, mutanen suna zaune, yana dariya suna dariya, suna ah mutumin shege shege gora, yanzu haka yi ce ai na gama da ita, kaza ma na ba ta tafi. In wannan zamanin ya zo irin wannan da annabi yake magana, annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa zamani yana tafe, a shiraren al'umma za su dinga kwaikwayon makiya addini, da za su shiga ramin kurege. Ramin kurege da damo lungu ne, amma saboda santsin jikinsu haka zai shiga. Annabi ya ce da ɗayansu zai shiga ramin kurege ko ramin damo ya je saba Allah, annabi ya ce ku nan sai kun bi su kun kwaikwayi abin da suke yi. Walau anna adum jama'a ummuhu, da ɗayansu zai tara da uwarsa mahaifiya, annabi ya ce kuma da sai kun yi.
Sabai suka ce, ya Rasulullahi, Yahudu da Nasara? Annabi ya ce, manhum, to suwaye? In ba su ba suwaye? A wayar hannunka yanzu sai ka koyi zina, an turo ma a wayar hannunka, sai ka ga abin da ubanka da uwarka suke yi a ɗaki, da baka sani ba, da baka sani ba. Yanzu a wayar hannun turo ma. Da shekarun baya can, lokacin manyan malaman ba su karasa mutuwa ba, aka ce za a koyar da sex education a makarantun sakandare. Aka yi ca, ba a yi da ba. Suka ce ku ƙyale su, tafiya tana zuwa. Gashi a wayar hannu, in ka ga dama yanzu sai ka ɗauko hoton wani babban mutum mai mutunci, ka haɗa shi da mace, sai ka haɗa su waje guda, sai ka harba, sai ka ce saurayinta ne. Bai je ba, bai gani ba, sai da Allah ya saka mar. Saboda haka yan uwa, Ramadani yana tafiya, yau muna 17. Kamar shekaran jiya muke cewa in an ga wata a sanar da mu. Kun ga abin da annabi yake faɗi, shekara za ta koma wata 6, wata ya koma sati, sati ya koma kwana ɗaya, kwana ɗayan ta zama kamar an kunna wuta yanzu an kashe. Ku duba yadda duniya take gudu, duniya take gudu. Duk yarinya da ka aurar yanzu, ka dawo baɗi za ka same ta da jinjiri. Da ne an auri mace sai a tabin malamai ko yana so ta haihu. Yanzu kan ma yan bikin su fashe ta yi ciki. Ba shi kenan ba, magana ta kare. To lokaci ne shine yanzu an riga ana hure kunnen mata, ana hure kunnen matan musulmi. Annabi ya ce zamani na zuwa za a sami shakiyan matan al'ummata suna tafiya kasiyatin ariyatin ma'i har ƙarshe. Ga kayan sun sa amma tsirara suke tafiya, ga rigar, ga zanin, ga ɗan kwalin, amma tsirara suke tafiya. Kuma kana so ba ka so sai ka shiga a cikin saƙo guda 10, sai dai ka samu ɗan garami. Ka iya za ka yi? Duk inda aka sa ka yanzu akwai mace a wurin, kuma kyakkyawa, kuma mai iya ado. To mun shiga, mun shiga, mun shiga uku. Allah mun tuba, Allah kar mu halatta, kada mu halatta. Kwanan nan wani babban kwamiti da muka fada, babba ne, sai wanda ya isa ke kai shi. Ana gama sai aka ce za a yi hoto, sai wutar ta ce ni kusa da Ustaz zan tsaya. Na yi shiru, ta kuma zo din ta tsaya, kuma aka yi hoto. To na je da hoto gida, aka wanke hoto, aka ɗan rarraba mana. Na je da hoto, iyali na dai ta kalla ta ce wannan fa, na ce ki shiru. To me za ka yi? Ba yadda za ka yi. An riga an turo abubuwa, kana so ba ka so sai ka faɗa. To hasbunallahu wa ni'mal wakilu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kawai yanzu maza Allah bai hana tafiyar mace ta tafiyar kwana 3 ba sai da muharrami. Sai da muharrami. Ko maka za ta sai da muharrami ko tawaga amintacciya. To yanzu kana zaune kawai mata ka zai ce mai gida jibi za mu yi tafiya da mai gida, mu yi tafiya da mai gida, za mu kwana 7. To me za ka ce? Sai ka ce ki to min da turare. Ba shi kenan ba? Ko kuwa? To da Allah mu daina halatta abin da Allah ya haramta. Idan mun yi laifi, mu yadda mun yi laifi, mu roƙi Allah tuba, mu roƙi Allah gafara, mu roƙi Allah rufin asirin duniya da lahira. Manzo Allah ya ce a hadisin Imam Tabarani da Abu Nu'aym fi Hilya, hadisin Huzaifa ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mun kitara bisa kusancin alkiyama kasaratul dalaki wa mutul fuji'a, yawan sakin aure da mutuwar fuji'a. Aure zai ta mutuwa da mutuwar fuji'a. Yanzu nan kun yi sallama da mutum, da safe sai a ce ana gaya ma jana'izarsa. Ah, tare muke sallah, ce a ce ya mutu, shikenan an gama. To Uwa, mu yi ƙoƙari da Allah da Annabi, mu ta addu'a Allah Tabaraka wa ta'ala ya gafarta mana, Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya kyauta ƙarshen mu, Allah ya sa ƙarshen mu ya zama kyakkyawa, Allah ka arzuta mu da khatimatu sa'ada. Amma mu yi ƙoƙari da Allah, yan uwa, ko Ramadani ya wuce mu dinga yin ayyuka na alkhairi wanda zai bi mu cikin kabarin mu. Allah ya fi mana. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم ننجي الذين اتقوا ونذر الظالمين فيها جثيا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Allah ya ce ba wanda zai wuce gidan aljanna, wa in minkum illa wariduha, sai ya bi ta kan wuta ya wuce, wani ya fada wani ya tsira. Allah ka tsere da mu. Summa nunajjil ladina taqaw. Allah ya ce za mu tserar da wanda suka ji tsoron Allah, ba sa haɗa Allah da abokin tarayya. Wa nazaru zalimina, za mu bar azzalimai mushrikai kafirai fiha cikin jahannama jisiya alar rukabi, wani na wani kan wani, wani da wani na kan wani, wutar tana juyawa da su, ba mutuwa balle su huta, ba rayuwa mai kyau balle su ji daɗi. Allah ya kiyaye mu. Na'am.
وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قال الذين كفروا للذين آمنوا أي الفريقين خير مقاما وأحسن
Nadiya. Wa idza tutla alaihim, in ana karantawa muminai waɗanda suka yarda da Allah da manzon Allah, idan muminai suna karantawa kafirai ayatuna, ayoyinmu na alqur'ani wanda suke mabayyana, qala allazina kafaru lil ladzina amanu, waɗannan da suka kafirta sai ka ji suna gaya wa muminai, to ku kuna cewa kun bi Muhammadu, ayyul fariqain, da mu da ku waye khairun maqaman, yake da gida mai kyau, yake da kayan sawa masu kyau? Ku kuna bin annabi talakawa, ba ku da cin yau balle na gobe, kayan kuma karni suke da wari. Da mu da ku wane ne ya wuri mai kyau da in yayi kira za a amsa? Wai kafare ne suke gaya wa muminai, wai su ne suke da matsayin da yanka ce wane, sai ka ji duk da kai wane, kai wane, wane ana kira, amma ku in kuka kira ba mai ansawa. Wai gori ne shakiyai suke wa masallata. Me ya ce?
وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أحسن أثاثا
ورئيا. In gori za ku yi wa muminai, kafirai duk abin da suka gaya wa masallata Allah ne yake rama musu. Sai Allah ya ce wa kam ai kasiran ahlakana qablahum min qarnin, na halakar da al'ummomi wanda suka gabata masu ƙarfi, hum ahsanu asasan malan wa mata'a, sun fi su dukiya da kayan jin daɗi da abin da za a je a gani ido ya yi sha'awa, in ana labarin kunne ma ya ji. Allah ya ce na gama da su, su ma wannan zan gama da su. Ba sai kiyama ta tsaya ba. Ko yanzu kansila nawa ne a unguwarku ya tafi sabo ya zo? Ciyaman nawa ne ya tafi sabo ya zo? Gwamna nawa ne ya tafi sabo ya zo? Shugaban ƙasa nawa ne ya tafi wani ya zo? A gidanku nawa ne suka tafi kai kuma ka zo? Kai ma za ka tafi wani kuma ya zo. Ko ba wai sai waɗancan mutanen ba, a'a, kai ma ka tsaya ka yi tunani. To in dai ɓata ne, kana jin kana da kuɗi, kana da mulki, kana jin daɗi, duk abin da ya ga dama ka ce ai za a yi. Allahu akbar. Bari alƙur'ani ya maka nasiha. Na'am.
قل من كان في الضلالة فليمدد له الرحمن مدا حتى إذا رأوا ما يوعدون إما العذاب وإما الساعة فسيعلمون من هو شر مكانا وأضعف جندا.
Junda. Ƙul, ce masu, man kana fi dalalati, duk wanda ya zaɓi bata, kana ganin kana an kai sharholiya za ka ji daɗi, ka more, ka yi yadda ranka ya ga dama. An ce kai istighfari kaki. Sallan nan, sallan nan mai sauƙi, ko da yake Allah ya ce wa inna halaka kabiratu, tana fada ƙarfi, babba ce, illa alal khashiina. Sallah ta fi azumi wahala. Yanzu akwai fa masu azumin ba sa sallah, amma ba za ka samu masallaci ba ya azumi ba. Wa inna halaka kabiratun, awa 24, awa ɗaya kake sallah, awa 23 duk naka ne. Sallah asuba minti 10, azahar 10, la'asar 10, magariba 10, isha'i 10. Ɗauki shafa'i da wutiri da raka'a ta alfijiri, haɗa su awa ɗaya gaba ɗaya, ya za ka yi? Ba matsa ma ba, tuka mota, ibirkila, i kaza, yi wannan, yi wannan, amma sallar ta gagara. Duk wanda yake cikin bata, saboda ita sallah, idan kana yin sallah kamar yadda annabi yake cewa sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda ko ga ina sallah. Qad aflaha almu'minuna alladhina hum fi salatihim khashi'una. Kai idan mutum na sallah ka doso shi, kai ka san sallah yake. Allahu akbar, ai shiru, alhamdulillahi rabbil, ina yi a hankali. Ko aiko ka aka yi sai ka zauna gefe sai ya gama. Wani kuma yana sallah, Allahu akbar, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, اهدنا الصراط المستقيم, صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. To me haka? Rawa za ka yi komi? Ai kaga in kaga wannan yana irin wannan sallah, sai ka ce in ka gama sallar mai gida yana kiranka, domin ya san ba sallah kake ba. Ayu kana sallah kana juyi, kana ta kalle kalle. Ai sallah, inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Duk wanda kaga yana sallah, sallah tana kokawa da mugun aikinka. In dai irin sallah annabi ce wanda ya nuna maka yi, kuma ba laifi ba ne kaga mutum bai iya sallah ba, kai man nasiha, amma ba da fada ba, ba da fada ba. Shi yasa muke rigima mu da yan izala, su ce mana yan bid'a, su ce mana kafirai, su ce mana mushrikai. Muka ce abin yayi tsauri, ai mana a hankali. Maulidi a hankali na koya, in bai da kyau fiddani a hankali in daina. Salatul fati a hankali na koya, in ba ta da kyau in mun nasiha a hankali sai in daina. Kaza da kaza, wazifa, astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, ba kyau in zo na yi, eh ba kyau. To a hankali malami ya koya min, kai ma koya min a hankali in bari. Amma ka ce min kafiri, mushriki, dan bid'a, sai raina ya ɓaci, ba zan saurare ka bai. Amma imin a hankali, udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana, kai kira zuwa ga addinin Ubangijinka da hikima da wa'azi. Annabi Musa alaihi salam, duk mai wa'azin duniya yanzu bai kai Annabi Musa ba, bai kuma kai Annabi Haruna ba. Kuma duk wani mai sabo yanzu bai kai Fir'auna ba, wanda ya ce ana rabbukumul a'la, cewa ya mashi Allah ne. Mai saban yanzu kuwa zina yake ko caca ko luwaɗi ko wani abu. Amma Allah ya ce Musa da kai da ɗan uwanka Haruna, faƙula lahu ƙaulan layyina la'allahu ya tazakkara aw yakhsha. Ku yi wa Fir'aunu in kun je, ina kan gafinsa, mai mulki ne, ina jin ya isa tun daga Masar har Sudan, Duk mulkinsa ne. A je a faɗa shi haka, a'a, ku yi masa nasiha a hankali. Allah ya san ba zai tuba ba, amma ya ce a bi shi a hankali. Faƙula lahu ƙaunar layyina la'allahu yatadhakkara aw yakhsha. Ina fata an gane. Ina mutumin da ya zo masallacin Annabi, larabe ne, ana zaune ana komai, sai tashi kawai ya buɗe wandonsa sai fitsari. Su sahabbai kai kai, sai Annabi ya ƙyale shi. Manzon Allah babban likita, babban malami, ƙyale shi. Yana fitsari yana muzurai, wai dan me za a dinga matsawa, dan me za a baka za, ina ta muzurai. Ya gama fitsarin, Annabi ya ce bawan Allah matso nan. Sai Annabi ya ce a je a nemo ruwa a guga. Ka ɗebo ruwa a guga, ya ce a zo a zuba. Aka zuba inda ya fitsarin. Manzo Allah ya ce masa buro, ya ce nan masallaci ne wajen ibada, fitsari ko wani abu bai kamata a yi a nan ba. Sai ce na gode. Sai ce Allah, Allahumma gafirli, Allah kai mun gafara ni da Muhammadu banda sauran. Ah, to ai Annabi ne ya yi masa nasiha a ko kuwa su kuma tsawa suka yi mar, su tsawa suka yi. Saboda haka in kaga mutum yana abu mara kyau, in kaga wata rana na wajen ce Abubakar Mamar Gumi, Allah shi kansa, ya ce idan kana so ka yi wa mutum nasiha, yana da sanda yana tafiya da ita da kyar, in tana mara amfani kar ka ƙwace, sassaƙo mai kyau, doguwa mai tsayi, ka miƙa mar, ka ce to kawo wannan, tatsu ba ta da amfani yanzu. In ya riƙe wannan sai ya ji daɗi. Amma in ka ce ka raba shi da ita, a jefar da ita, da me zai dinga tafiya? Babu. To saboda haka in za a yi nasiha, a yi nasiha don Allah, a yi nasiha cikin kwanciyar hankali da nutsuwa, ko ba wai rana ɗaya ke ba, a'a, ka yi yau, gobe ma ƙara, jibi ma ƙara, kullum kai ta yi har Allah Tabaraka wa ta'ala ya fahimtar da mutum. Allah ke mana gafara saboda albarka Annabi Muhammad. Jama'a, akwai mutane da yawa don Allah da suke aikowa a yi musu addu'a. Na rasa wasu abokai na guda biyu jiya, Alhaji Sale Kwariya da Muhammadu Baban Laure. Allah ya ji kansu, Allah ya musu gafara, Allah ya kai rahama cikin kabarinsu. Kuma muna da buƙatar addu'a a tsakaninmu duka. Muna da buƙatar addu'a ga iyayenmu, muna da buƙatar addu'a ga 'yan uwanmu, muna da buƙatar addu'a ga 'ya'yanmu, muna da buƙatar addu'a da kawunanmu, muna da buƙatar addu'a ga zaman lafiya. Mu rabu da yawa shugabanni addu'a jafa'i, kansila, ciyaman, ɗan majalisa, gwamna, mataimakin gwamna, shugaban ƙasa, mataimakin shugaban ƙasa, sanata, wakili, minista, mu bi su da addu'o'in alkhairi. Idan alkhairi ya tabbata gare su, zai tabbata gare mu. Kada mu fata su dinga rigima tsakaninsu, a ɗauke sanda a gudu. Kaga babban mutum yana jifa da kujera a majalisa. Ai abin kunya ne wannan, ba riba ba ce a wajenmu. Mu da muke so kansu ya haɗu, wani ya kawo ƙuduri ya ce a yi kaza, duk a yi goyi baya a ce a yi kaza, mu burge mu ji daɗi. To suna faɗa a junansu, ya za mu burge mu ji daɗi? To mu bi su da addu'o'in alkhairi. Allah ke mana albarka, Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya kyauta ƙarshen mu, Allah ya sa bayan mu ta kyau. Iyayenmu da suka rasu Allah ya gafarta musu, Allah ya kai rahama cikin kabarinsu saboda alfarmar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Minti 2 aka nuna min ya rage, shi yasa na tsaya na ce bari mu shigar da addu'o'i. Allah ya gafarta mana, ya yafe mana, ya rufa mana asiri duniya da lahira, ya kiyaye mu, ya kiyaye bayan mu. Wannan makaranta tana buƙatar Fatiha, akwai yan uwanmu suna buƙatar addu'a, akwai marasa lafiya.
Allah ya ba su lafiya. Akwai wanda suke roƙo suna kan mulki, Allah ya raba su da gudun lafiya. Allah ya sa su yi ayyukan da zai zama mai alkhairi, mai albarka. Ƙasar mu Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Ƙasar mu Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Tattalin arzikin ƙasar mu Allah ka dawo mana da shi don albarka Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Istighfari 10, Allah ka yafe mana. La ilaha illallah 10, Allah ka gyara zukatanmu. Salati 10 ga Annabi, Allah ya ƙara masa daraja da wasila. Qul huwallahu ahad da Falaki da Nasi. Allah ka kiyaye mu, Allah ya kiyaye bayan mu, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Allah ka inganta zuri'ar mu, Allah ka amince mana duk abin da muke tsoro. Wannan makaranta Allah ya ƙara mata albarka, kuma Allah ya ƙara mana albarka. Masu zuwa makaranta Allah ya ƙara muku albarka, Allah ya sa a gama lafiya, Allah ya ji kan magabatan mu. Qul huwallahu ahad da Falaki da Nasi. A cikin malamai bana mun rasa, na rasa masoyi Malam Lawal Limamin Katsina da Khalifa Ishaq Rabi'u, Allah ya ji kansu. Dan Kabo da Janar Sani Abacha, Allah ya gafarta musu don albarka annabi Muhammad. Janar Buhari Allah ya kara masa lafiya, Allah ya sa ya gama lafiya. Janar Babangida Allah ya kara masa lafiya, Allah ya sa ya gama lafiya. Dukkanin waɗanda suka aiko a yi musu addu'a, Allah ya biya musu buƙata, mu ma Allah ka biya mana. Akwai da yawa waɗanda suka turo a yi musu addu'o'i, Allah ya biya musu buƙata, Allah ya tsare su, Allah ya kare su, Allah ya sa su gama lafiya. Fatiha, salatul fatihi.
Akwai wani matashi da ya rasu shi ma yanzu a daren nan, gobe da safe za a jana'izarsa, sa shi.
To a nan fage, to akwai wani bawan Allah shi ma da ya rasu ɗazun nan, da safe za a yi jana'izarsa, Allah ya ji kansa, Allah ya masa gafara, mu ma Allah ya mana gafara. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. Saboda albarkar Ramadanu, addu'o'in da muka yi Allah ka amsa mana. Mu kama kafa da sunayen Allah. Wa idza salaka ibadi anni fa inni qarib, walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Bismillahir rahmanir rahim. Huwallahu allazi la ilaha illa huwa ar-rahmanir rahim, al-maluku, as-salamu, المهيمن، العزيز، المتكبر، الخالق، المصور، الغفار، الوهاب، الفتاح، العليم، الباسط، الخافض، الرافع، المعز، المذل، البصير، الحكم، العدل، اللطيف. Tare murya.
العليم، الغفور، الشكور، الحليم، الخبير، الحفيظ، المقيت، الحسيب، الكريم، الرقيب،
الجليل، المجيب، الواسع،
الودود، الحامد، الوارث،
المجيد، الشهيد، الحق،
الوكيل، القوي، المتين، الولي، الحميد، المحسن، المبدع، المحيي،
المعيد، المميت، الحي، القيوم، الواجد، الماجد، الأحد، الصمد، القادر، المقدم، المؤخر، الأول، الآخر، الظاهر، الباطن،
الواحد، المقتدر،
الوالي المتعالي.
Albarru.
التواب.
Almuntaqimu.
العفو الرؤوف.
Malikul mulki.
ذو الجلال والإكرام.
Almuqsidu.
الجامع الغني المغني المانع المانع.
الدار النافع النور الهادي.
الولي الوارث.
الوارث الرشيد الصبور بسر الفاتحة.
بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين.
الرحمن الرحيم.
مالك يوم الدين.
إياك نعبد وإياك نستعين.
اهدنا الصراط المستقيم.
صراط الذين أنعمت عليهم.
وغير المغضوب عليهم ولا الضالين. الله يبارك الخير.